Wato makasudin wannan taro shine a yanzu yanayin rayuwa canza, gwamnati tana neman kuɗi ta ko ta wani ƙofa. Akwai buƙatan a duba daga cikin kuɗaɗen da muke samu na shiga a matakin jihar Bauchi a bunƙasa shi.
Wannan bita dai, daga abin da na fahimta daga jiya zuwa yau, muna ƙoƙari ne mu yi tunani mu ga yaya za a yi a inganta hulɗan tara kuɗaɗen shiga wa jihar Bauchi.
A gaskiya mun samu ƙarin haske fiye da tunani. Mun ga amfanin social network, an ƙara mana ilimi a kai yadda za mu boosting revenue ɗin, harajin kuɗaɗen shiga, samu shigowa isasshe wanda za a biya buƙatar al'umma gaba ɗaya.
Mun karu sosai saboda akwai wasu strategies, wato wasu hanyoyi na da za mu bi. Mostly shine kamar maganan faɗakarwa ma wanda ma ba sa biyan haraji da su zo su biya haraji. Kuma ita haraji dama ana biyan ta ne sau ɗaya a shekara, kuma ga mai hali, wanda yake kowane sana'a mutum yake yi, kowane takaitaccen sana'a ya kamata ya biya haraji. Kuma harajin yana biya ne, zai biya ne ba daga income, wato riba, gain, abin da ya ribanta a shekara ya biya sau ɗaya.
Shi mai biyan haraji kullum tunaninsa shine me gwamnati take mana da kuɗin da aka karɓa. Akwai buƙata a wayar da mutane kai, an nuna mana hanya da salon yadda za a wayar wa mutane kai su fahimci kuɗin su da aka karɓa ga yadda ake amfani da shi, kuma ga yadda suke mora, kuma ana karɓa domin su ne, don a ƙarfafa musu gwiwa su riƙa biya ba tare da mun sha wahala ba.
Duk wanda ya shigo Bauchi, da kai ɗan Bauchi da baƙo da ya shigo, ba sai an gaya maka ba. Duk inda ka je za ka ga kana ganin sabbin ayyuka da mai girma gwamnan jihar Bauchi yake aiwatarwa. To abin da ya kamata ka tuna shine, wai shin daga ina yake samun kuɗaɗen da yake aiwatar da wayannan ayyuka?
Kowane irin business da mutum yake yi, ya ɗan biya dai wani abu kalilan ma gwamnatin jiha.
Kimiyya ya zo da abubuwa da yawa na canje-canje. Harkan kasuwanci ana yin sa ne yanzu ba lallai a zahiri kamar da muka saba a baya ba. Ana yin sa ne akan social, akan internet, ina nufin yanan gizo, yadda kana zaune a gida zaka saya abu ka sayar. So a irin wannan yanayi, idan ba mu yi amfani da daman da ta zo da shi, da technology ya zo da shi ba, akwai harajin da yawa ba za mu iya karɓansa ba.
To dole mu yi amfani da zamani wajen yadda za mu aiwatar da ayyukanmu saboda mu samu ci gaba a cikin aikinmu. Kuma kullum idan muka tashi magana, ana magana akan canji, a yi kaza, a yi kaza, amma in ka duba yawanci daga cikinmu, mu kanmu ba mu shirya mu canza ba. To idan za mu yi wa kanmu adalci, daga gwamnati, authority, da kuma mu ma'aikata da sauran jama'a, idan muka yadda za mu canja, to ko wallahi za mu kai duk inda sauran jihohi suka kai.
Ina da fahimta, kyakkyawan fahimta akan amfani da su, saboda za su ƙara bunƙasa hanyoyin da mutane za su samu idea ko kuma sanin hanyoyi amfani da biyan haraji zai ko tun kafin yau. To yanzu ya daɗa ƙara min haske ne wanda zan daɗa buɗa shi fiye da da. Yauwa, inda ina ɗan laga-laga, yanzu ya zama na hanya da aka ƙara mana haske wanda kowane abin da zai iya amfani social media zai iya amfani da shi.